Assalamu alaikum al'umma, a daidai wannan lokaci ga mu muna wato ofishin 'yan sanda na shiyar farko da ke jihar Kano, inda kamar yadda kuka sani labari ya yi ta bazuwa cewa a jiya an kama guda cikin abokan aikinmu Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano dangane da wata takaddama da ta faru da aka ce wato babban darakta na ofishin gwamna mai kula da saukar baƙi, wato protocol, ya shigar da koki, wanda a yanzu haka Allah ya nufa cikin ikon Allah muna wannan zone 1 kuma an dai kila kawo ƙarshen wannan matsala. A daidai tare da ni akwai abokanin aiki, akwai oga edita Alhaji Abdullatif Jos da kuma shi kanshi wanda ake ta wannan takaddama domin shi. Bari mu ji ta bakin shi. Ibrahim Ishaq ɗan uwa na gama a ofishin 'yan sanda na shiya ta farko a Kano.
Yakubu Musa.
An samu beli?
An samu daidaito.
Na'am.
Tunda idan aka ce an samu beli, kamar da takaddama a ƙasa kenan.
Na'am.
To kaga wannan ba za a ce an samu beli ba, sai dai a ce an samu daidaito, an fahimci juna, mai ƙorafi ya janye ƙorafinsa, ya fahimci cewa abin da yake zargi ba haka bane.
Na'am.
To shine kawai abin da Da farko yana zargin an ɓata masa suna, an ambaci ofishinsa, an yi masa abubuwa da suke yake jin cewar sun taɓa kimarsa ko wani abu mai kama da haka.
Mene ne aka kawo ka?
Kuma akwai wasiƙa bisa al'ada da muke karantawa a cikin shirye-shiryenmu na siyasa ta Imalu, wadda ita ce ya ɗauka cewar da shi ake. Ya ɗauka cewar da shi Imalu yake. Dalilin haka ya kawo ƙorafi gurin jami'an tsaro cewar an ɓata masa suna. Mu kuma mun warware masa fahimtar cewar abin da yake zargi din ba haka bane. Ba a ɓata masa suna ba, kuma hasali ma dai Imalu bai ambaci ƙasar ba, ballantana a ce a Najeriya ne, bai ambaci jiha ba, ballantana a ce a Kano ne, bai ambaci gwamnati ba, ballantana a ce ba gwamnati ake magana. Ya dai ce ofishin DG protocol, zargin wasu badakaloli a ofishin DG protocol. Bai ce DG protocol na jihar Katsina, a'a, na Sokoto ne, na Zamfara ne. Imalu duk bai yi stating wannan ba, kuma bai faɗi suna ba. To kaga babu hurumin da za a iya kama Imalu da hujjar cewar ga abin da ake tuhumarsa da shi.
Ka kwana a wannan waje, haka ne?
Haka ne.
Caji ofishin 'yan sanda na shiya. Wani zai ce daga zarar an kama mutum an kwana, mutum gwiwarsa za ta saraya kila irin wannan abu. Nan gaba ko dai ka ja da baya ko kai rara gefe. Kwana da irin kamun irin wannan zai saryar da gwiwa ko ya saryar maka da gwiwa?
Ai har ga Allah ya kuma sai dai in ce ƙwarin gwiwa na samu dalilin wannan abu. Ka san kowace gwagwarmaya ta rayuwa akwai matakai da ake iya kaiwa na fuskantar ƙalubale, wadda idan har ka sa yaƙini da cikakken imani cewar gwagwarmayar kake yi domin al'umma, to za ka iya fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubale akan hanya. To na sa a zuciyata cewar ɗaya daga cikin jarrabawa ne na irin aikinmu, akwai gaɓoɓi da dole za ka iya fuskantar irin waɗannan ƙalubale. To amma da tafiyar lokaci kuma gaskiya sai ta yi halinta, duniya ma ta fahimci cewar abin da watakila ake kallon ka da shi a baibai ba haka bane. Shi ne kwatankwacin abin da ya faru a wannan, kuma na ɗauke shi a matsayin jarrabawa ce wadda kowa yana iya fuskantar ta a cikin ƙalubale na rayuwa. Na sani cewar kuma watakila matakin wata nasarar ne da Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani.
To muna godiya a wato Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, kuma muna jajanta maka tare da addu'ar Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya ƙara wato ainihin tabbatar da gaskiya a duk inda take.
Amin ya hayya qayyum.